Ƙungiyar ta Migrant Leaders ta mayar da hankali ne wajen tallafawa baƙi mazauna Burtaniya waɗanda ke da ƙarancin samun damammaki a hanyoyi da dama. Ƙungiyar ta duƙufa wajen ƙarfafa gina basira, taimako ga matasa ta hanyar faɗaɗa tunaninsu domin samun sana'o'in dogaro da kai wanda dama shine burinsu. Kazalika akwai batun gina jagoranci, zaburar da baƙin damammakin da ke tattare da ayyukansu da zai ba su damar kaiwa ga samun manyan mukamai a hukumomin gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu. Hakan zai ba su damar bayar da gudunmawa mai amfani ga tattalin arzikin Burtaniya, al'umma da kuma yankunan da suke rayuwa a ciki. Wannan sabon matsayi da Dr. Dama ya samu ya shiga cikin gungun ƙwararrun masana sama da guda 2,000 da ke ba da shawarwari kan fannoni daban-daban da suka fito daga fiye da kamfanoni 95 a Birtaniya da sauran sassan duniya. Dr. Damo, wanda ke da digirin digirgir a fannin injiniyan jirgin sama, ya yi aiki a wurare da dama, cikinsu akwai manyan kamfanoni irin su Rolls-Royce, BAE System, Thales da sauransu da dama. Yana da cikakkiyar ƙwarewa wajen taimakawa matasa domin shawo kan ƙalubalen da suke fuskanta ta hanyar sa su a hanyoyi na koyon sana'o'i da isassun shawarwari, haɗe da bayanai akan hanyoyin dogaro da kai da gina ayyukan da suka zaɓa za su yi a rayuwarsu. Naɗin nasa ya yi daidai da manufar Migrant Leaders na rage tazarar damar ci gaban da ake samu tare da baiwa matasa damar kaiwa ga matakin nasara a rayuwarsu ta nan gaba. Rahoton kenan daga Husaina Amba Indaba.